Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 104, na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kwanciyarsa yayi, ko abinci bai nema ba, tunda ya riga ya cika cikinsa gidan babbar yaya. Shi abin na Sultana yanzu ya daina mamakin ta in ta yi abu. A baya yana kallon wani abu in ta yi a matsayin yarinta, sannan yana yi mata uzuri, ashe ba haka ba ne, ta girmi tunanin shi. Yana nan kwance sai ga kiran Malam Shiti, sai a lokacin ya ji kunyar sunan da ya kama kai tsaye, duk da bai ɗauke shi gori ko cin zarafi ba. Cikin jin nauyi ya ɗauka suka gaisa kamar yadda suka saba. Malam Shiti ya tambaye shi ko Sultana ta dawo, ya ce i, ga ta can a falo. Ci gaba ya da faɗin, ka yi haƙuri Abubakar, sai dai zan baka umarnin duk wata shegantaka da yarinyar nan za ta kawo maka, kai mata hukunci daidai da abin da ta aikata, tunda ba ta da kirki, shashasha ce. Sadiq ya ce ba komai malam, yarinta ke damunta, za ta bari in ta ƙara girma. Wane irin yarinta? Yarinyar da ta wuce 20 kake kira yarinya? Ƙannenta ga su nan, ai ba za su aikata irin sakarcinta ba. Nan ta zo tana gaya min maganganu, ban saurare ta ba na fatattake ta. Sadiq ne ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, kuma ni da abin da ta ce ne mata ba gaskiya ba ne. Ina iya bakin ƙoƙarina wajen kwatanta adalci. Ni dai kawai umarni na baka, in ta kawo maka shegantaka ka yi maganinta. Da haka suka yi sallama ya kwanta ya yi shiru yana tunanin rayuwa. Tabbas ajiye mace fiye da ɗaya ba abu ne mai sauƙi ba. Ita Sultana duk bata ga abin da yake yi ba. Idan bata kushe shi ba ai ba za ta kushe ƙoƙarinsa, idan bata gode mai ba ba za ta kushe ƙoƙarinsa ba. Rayuwa yanzu ta yi tsada, ko man da yake ƙonawa wajen je ka dawo tsakanin Gusau da Zaria kaɗai ya ishe shi. Kada ma a saka labarin sauran hidindimunsa da nasu da na kansa. Duk ita bata gode ba sai ƙoƙarin tada rigima take. Shi kuma saboda darajar su Umma yasa ba zai biye mata ba. Sultana kuwa har ƙara ƙarfin kukanta take yi a tunaninta ko Sadiq zai fito ya lallashe ta. Sai dai hakan ta bai cimma ruwa ba, har ta gaji da ɗaga murya ta koma tana kukan zuci. Abu ɗaya ya fi ɓata mata rai, yanda Umma ta ƙi goya mata baya. Ƙiri-ƙiri ta ce wai ta koma ta yi haƙuri ta bar Yaya Sadiq ya sauƙi bazawarar matarsa a gidanta. Ai hakan ba adalci ba ne. Shi yasa ba tare da shawara da kowa ba ta kama hanya ta tafi Shinkafi. Ai ko tana zuwa sai da ta nadamar zuwa. Ko kaɗan babanta bai saurare ta ba balle ya ji irin abin da aka yi mata. Ko minti 30 bai bari ta yi a gidan ba ya fatattake ta yana kiranta butulu, tunda har za ta zo tana kawo maganar waɗanda suka riƙe ta suka rufa mata asiri. Ko ruwa bai bari ta sha ba ya ce ta koma gidan mijinta, sannan kuma kada ta dawo masa gida matuƙar ba alheri ya kawo ta ba. Kukan da take yi duk rabin sa na kishi ne, baƙin ciki take yi da Asiya ganin har ta zo ta haihu, kuma gashi kamar Umma ta fara son yaran. Shi yasa yanzu ido rufe take so ta yi ciki ita ma 'yan biyu ko Umma za ta daina son yaran. Saboda jin haushin sa a ɗaya bedroom ɗinta ta kwana, da safe kuma ta kwanciyar ta bata yi abin karyawa ba. Sadiq kuwa bai tsaya ma ba ballantana ta wulaƙanta shi. Da kansa ya shiga kicin ya dafa ruwan zafi, sannan ya soya ƙwai, ya zo ya haɗa tea ya sha da biredi. Ya so ya kai gobe da safe, amma ganin iskancin Sultana ya sa ya shirin komawa Abuja. Bayan ya gama karya ya koma ɗaki ya kira Siya, suka yi ta waya suna shan soyayyar su. Sai 12 ya tashi ya wanka ya shirya ya ɗauki mota ya fita. Daga masallaci ya shiga gida ya gaida su Umma. Ko a lokacin sai da Umma ta ƙara tambayar sa yaushe su Asim ɗin za su zo. Ya ce sati mai zuwa. Sai ga Umma cikin fara'a tana faɗin masha Allah, amma za su kwana biyu ko? Kai tsaye ya ce i, sati na ce su zo su yi. Ko bana nan sai direban Abba ya maida ta gida tun daga yara. Umma ta ce haka ne kam. Suka yi shiru na wani lokaci yana duba wayarsa. Tahir ne ya ga kwana biyun nan gabaki ɗaya in dai ba abin siyasa ba, gabaki ɗaya posting ɗinsa na soyayya ne. To ya fara zargin wannan karan Tahir ya fara soyayya. Ya daina yaudarar 'ya'yan mutane kenan. Hankalinsa na kan wayarsa ya ji Umma na tambayarsa can gidan Siya za ta sauka in ta zo kenan.
Sai ya maida wayarsa aljihu lokaci ɗaya yana kallon ta kafin ya ce, "Iya haka na ce Umma, tunda ina da gida bai kamata ta riƙa sauka gidan babban yaya ba." Umma ce ta jinjina kai a zuciyarta kamar ta ce to ta sauka a wajena. Saboda su Asim, amma sai ta kasa magana. Shi kuma ganin haka yasa ya ƙara kallon ta yana faɗin, ko hakan bai yi ba Umma? Da sauri ta ce, a'a yayi sosai ma, Allah ya kasu lafiya. Ya amsa da amin, daga nan ya ce mata yau zai tafi. Bata masa maganar Sultana ba sai da ta ji yau zai koma. Cikin mamaki ta ce, yau kuma Sultanan bata dawo ba ne? A yamutse ya ce, ta dawo mana, ina da ayyuka a ofis ne gobe da safen. Nan dai ya masa fatan alkhairi ya sallame ta. Daga nan ya shiga ɓangaren mama ya ƙara mata gaisuwa duk da har gidan gaisuwar ya je. Ya fito ya shiga ɓangaren Innani ya iske ta tare da Farida da Siyama suka gaishe shi. Innani na ganin shi ta washe baki ta nemi shi kirarin baban 'yan biyu. Bai jima a wajen ta bai mata sallama ta shiga kwarara mishi addu'a tun ballantana ma da ya bata kuɗi. Yana jin ta 'yan biyu da mamansu sun sha addu'o'i. Abba baya nan sai kiran shi a waya, Umma ce ta kira sa ta ce in bai tafi ba ya dawo, tana son ganin shi. Da sauri ya koma ya zauna. Shi ma sai ya koma ya zauna a inda ya tashi lokaci ɗaya yana faɗin, Umma lafiya kuwa? Kai tsaye Umma ta ce, dama saboda ne maka magana ne. Kana ganin bai kamata matarka tana can Zariya ba ta dawo nan da zama mana. Gani na yi kai ma ya kamata ka huta zirga-zirga. Ka zauna waje ɗaya hakan zai fi ko? Sadiq ne ya shiru kafin ya ce, za ta dawo Umma, amma ba yanzu ba. Cikin mamakin sa Umma ta ce, ban gane ba, to me yasa? Kai tsaye ce, saboda tana karatu amma ta kusa gamawa, ni ma ina tunanin ta gama ta dawo nan da zama ko can inda nake aiki. Umma da sauri ta ce, a'a ba can ba, nan ɗin dai. In can kake so sai dai ka tafi da Sultana. Kallon Umma yayi sai dai bai yi magana ba, kaɗa kai kawai yayi kafin ya ce, to Umma shikenan. Ita kuma ta ce hakan ne saboda ba ta son Asim ɗin su yi nesa da ita. In suka koma Abuja ai sai ta daɗe bata gansu ba. Kuma yanzu yanda take ƙaunar yaran nan ba ta jin ko iyayensu suna da iko a kansu yanda take ji da su. Daga nan shi ma gida ya koma sai dai yana ta auna maganar Umma. Ya fahimce ta saboda su Asim ne, shi ma kuma yana tunanin haka. Siya ta fara zama Gusau, in ya samu ma'aikatar su sun saka hannu a takardar ba da loan ɗin gida da mota sai ya karɓi na gida. Duk wata za a riƙa cirewa a albashinsa. Gwara dai ya fara nutsuwa waje ɗaya, shi kanshi ya gaji. Duk bayan sati yana hanyar Zaria ko hanyar Gusau. Ya kamata ya nutsu waje ɗaya ko shi ma ya samu cikakkiyar nutsuwar da yake fata. Har ɗaki ya bi Sultana ya mata sallama tana kwance ko dago kai bata yi ta amsa masa ba. Kamar ba ta son ta yi magana. Shi kuma bai damu kansa ba ya ajiye mata kuɗi saman durowar gado da take kwance ya fice wasa lokaci ɗaya yana girgiza kanshi. Shi a tarihin zamansa da Siya bata taɓa masa irin wannan ba. Shi fa a zamantakewarsa da Siya sai dai shi ya ji kunya in yi mata laifi. Amma ita bata taɓa masa laifin da ya ji ta ɓata mishi rai ba. Sai dai abin da ba a rasa ba na zamantakewar yau da gobe. Share tunanin ta yi saboda tuƙi zai kada ya je tunani ya masa wani aibin da zai samu matsala a hanya. Kafin ya tashi sai da ya kira su ya gaya mata zai kama hanya Abuja. Cikin yanayin maganar ta ta ce, Asali yau da rana kuma za ka tafi? Kai tsaye ce, zan shiga ofis da wuri ne Siya. Bata damu ba da sai ta ƙara jin wani dalili ta shiga mishi addu'a fatan isa lafiya. Kafin su yi sallama haka ya ɗauki hanya cikin farin ciki, tuni ya shafe tunanin Sultana, ballantana kuma sakarcinta. Sai bayan magariba ya isa Abuja, Abu ya ta kiransa yana hanya, sai bayan ya nutsu ya sallah ya ci abinci ya kira shi. Bayan nan ya kira Siya ya gaya mata ya isa. Umma kuma dama tana tare da Abba domin ya ji muryarta a lokacin da suke waya. Sultana ma ya kira ta saboda ya fita haƙƙinta, kira biyu sai a na uku ta ɗauka tana wani cin magani. Bai tsaya nuna ya gane fushi take ba ya ce mata ya isa lafiya. Oke kawai ta ce ta kashe wayarta. Sai ya soro ruwa fili ya furta, yarinyar nan ta yi nisa. Dan na ɓacin ransa kawai ya saboda haka ne ma sai kawai ya kira Tahir. Ai sai ya ji Tahir na amfani da wayar. Saboda ya ƙure shi yasa ya ta ƙara kiransa wajen sau 5. Amma bai gama wayar ba.
Wajen awa 1 sannan sai gashi ya biyo kiran. Sadiq yana ɗauka ya ce, wai lafiya kake ta min kira haka ba ɗaga ƙafa? Sadiq ya ce, Allah baka haƙuri, ai ban san ka fara soyayyar gaskiya ba ne. Sai Tahir ya shiru bai yi magana ba. Sadiq ya sha kunu kafin ya ce, ina taya ka murna, sannan barka iyayen yara za su huta da tsabar yaudarar musu 'ya'ya da ka dinga yi a baya. Tahir ne ya dariya kafin ya ce, to na gode. Ka san komai lokaci ne, ni ma ina ji a jikina lokacin da zan yi aure ya kusa, insha Allah. Sadiq na dariya ce, a lalle to amin. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa kan lamarin kafin su yi sallama. A ran Sadiq yana jinjina wannan yarinyar da ta iya sace zuciyar Tahir farar ɗaya. A kanta ne kawai ya ji Tahir ya nuna cewa lokacin aurensa ya kusa. Tunda ya koma kullum da safen ya kira Siya, ita ma Sultana zai kira ta ya ji lafiyarta. Ko da ba za ta amsa ba, shi dai dama saboda ya fita haƙƙi ne. Ranar Alhamis zai kira ta da daddare bayan sun gaisa yake ƙara mata tunin inda Siya za ta zauna. Kai tsaye Sultana ta ce, ni fa na gaya maka ba ni da masaukinta a gidana. Kuma duka kayan da ke cikin gidan nawa ne. Na ga ba ɗakin da ba komai a ciki, ballantana ka ce a sauke ta a ciki. Mamakin ta ne ya ƙara kama shi saboda haushi, sai kawai ce mata, Sultana, ki yi da abin da kike so, lokacin ki ne. Daga haka ya katse wayarsa sai ya kira babbar yaya. Ya so ya faɗa mata abin da ya faru tsakaninsa da Sultana ne, sai kuma ya fasa. A ransa ya ce ai shi namiji ne, shi zai ɗauki matakin da ya dace. Kawai sun yi magana sai ranar Lahadi zai zo Gusau, tunda sai ranar Asabar zai je Zaria ya kwana, washe gari ya ɗauko Siya. Duk da Surayyan sun yi waya da Asiya amma bata nuna masa Sadiq ba, tunda wannan kuma sirrinsu ne ita da matar ƙaninta, kamar yadda shi ma ƙanin nata akwai sirri tsakaninsu. Sun yi magana da Umma har ya gaya mata abin da Umma ta ce masa ranar da zai koma. Surayya ta yi dariya kafin ta ce, ai Umma na ƙaunar yaran nan. Ina jin nan gaba ana yaye su za ta ƙwace muku su. Shi ma cikin dariya ce, sai mu bata. Ina fatan mu samu wani kafin a yaye su yaran. Surayya ta ce, kai Sadiq, ko nika kake so Asiyan ta riƙa yi? Yana dariya ce, matar so fa ita ke ko nika, kin manta ne babbar yaya? Hararsa ce kamar yana gabanta kafin ta ce, ban sani ba, sai ka faɗa min. Sai ya kwashe da dariya, ita ma tana taya shi. Sun yi magana sosai akan Umma. Surayya tana nuna mai su ci gaba da addu'a, insha Allahu Umma za ta dawo yanda suke so. Dama har da zuga su Sajida, kuma yanzu ta daina biye musu. Sultana ce suke samun nasarar yi mata famfo. Shi fa dama Sadiq ya sani abubuwan da Sultana take yi ba wayanta ba ne. Shi fa har mamakin Sajida yake yi, matar nan ko sheɗan in ya ganta sai ya sara mata wajen tsabar munafunci. Duk zai ƙyale su yanzu, dama ya musu iyaka da matansu. Su je ita ta je ita kuma ta biye musu su kai ta su baro ta. Shi dai in ya gaji da tsara ta, in ta fice masa har abada ta fice kenan, ba zai maida ta ba. Kamar yadda ya ce, ranar Asabar da misalin 11 na safe ya dira a Zaria. Ya iske ni ne masa kyakkyawar tarba kamar yadda na saba. Ni da 'ya'yana. Daren yau da ya sa Asim sun taɓa halin nasu, kwana suka yi suna kuka ba mu bacci ba. Daga ƙarshe ne ya ce na je na kwanta ganin akwai bacci a idona. Ai kuwa sai na je na kwanta. Allah sarki bawan Allah, duk farkawa da zan yana riƙe da su, yana faman jijjiga su, in ya gaji ya koma ya zauna gefen gado ya kwantar da su. Ni uwa ce, kukansu ya sa na kasa nutsuwa ne bacci, dole na miƙe na isa gare shi. Na miƙa hannu ina faɗin, Asadi kawo su, ka je ka kwanta, ka yi tafiya akwai gajiya a jikinka. Kallo na ya cikin so da ƙauna kafin ya ce, ni na ce ki je ki kwanta Siya, zan kula da su, kin ga ai sun fara rage kukan nasu ko. Cikin wani yanayi na ce, haka muke fama da su amma na yau ya fi na kullum. Kawo su ka je ka kwanta tunda gobe muna da tafiya a gabanmu. Kin bani su ya ce sai dai na ba su nono na koma na kwanta. Haka na zauna yana riƙe da Asif, na fara ba Asif, sannan ya karɓi Asif na bayi shi ma. Gashi sun ƙoshi sun kuma daina kuka, amma yaran nan haka suka ƙi yin bacci. Idanuwansu gyam suna kallon kowa. Cikin tausayinsa na kalle shi na ce, wallahi akwai gajiya tare da kai. Ka je ka kwanta amma ka ƙi kwanciya. Ka ga fa kana jin baccin.
Cikin taushinsa ya ce, na ce ki bar su. Ni da bana zama ke fa ke kaɗai kike wahala da su, yanzu na dawo to ki bari ni ma na taya ki mana. Yanda ya magana ne ya sa wata ƙaunarsa ta ƙara kama ni. Kawai sai na saka kaina saman kafaɗarsa ina faɗin ina son ka Asadi. Na tabbata cikin maza dubu sai an tona an ƙara tona kafin a samu kamar ka. Allah na gode maka amma ta yi min kyakkyawan zaɓi a rayuwata. Yana ‘yar dariya ce ba kin ce ba kya so ba. A lokacin har rashin kunya kika so ki yi ma amma wai ba kya so na. Dariya na saki ina faɗin ba rashin so ba ne, kawai ina duba maganganun da ke kaina ne. Ina son ka tun a lokacin. Ka fahimci magana ta, bana son wani mummunan abu ya same ka ne ta sanadina. Murmushi ya mai tsada kafin ya ce ba abin da ya isa ya same ni face abin da Allah ya ƙadarto mun. Kwanciyar da ya so na yi ban yi ba, hira na zauna muka yi ta yi. Yaran nan kuma sai gab da asuba sannan suka yi bacci. Shi yasa sai bayan ya dawo masallaci ne muka ɗan kwanta. Amma kuma ba wani bacci muka yi sosai ba. Muka tashi saboda tafiyar da ke gabanmu. To masu sauraro, a nan.